Zuwa ga aikata dukkan alkhairi. Sai da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa bayan Allah as-sabiquna ila alkhairat, wanda Allah ya musu shaida da yin rige da gaggawa zuwa ga dukkan alkhairi. Allah ya yi bayani a cikin Alqur'ani bayan sa na ƙwarai daga mursalai da bayan Allah na gari suna gaggawa zuwa ga aikin alkhairi. Allah ya ce ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Bayan Allah na gari daga manzanni da annabawa da waliyan Allah mutanen kirki gaggawa suke zuwa aikata alkhairi, sannan suna rige zuwa haka. Bayan haka, ƴan uwa musulmi, ina yi wa kaina da ku nasiha da wasiya baki ɗaya da yin takawa, shine tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah a fili da kuma a ɓoye. Mu sani ita takawa, in mutum ya kiyaye dokokin Allah, yi wa Allah biyayya cikin abin da ya umarni da abin da ya hana, to yana samun alkhairi na duniya da lahira. A duniya Allah yana kare shi daga dukkan bala'i, haka kuma a lahira Allah ya ba shi tsira daga azabar wuta. Allah ta'ala ya ce wa yunajji Allahu alladhina taqaw bi mafazatihim la yamassuhum su. Allah ya ce wa yunajji Allahu alladhina taqaw, Allah yana tseratar da masu takawa bi mafazatihim, ma'ana za su ƙetare su yi wato samu nasara, wannan ba iya duniya ba, har a lahira. La yamassuhum su, wani mummuna abu ba zai shafe su ba. Saboda me? Saboda takawa, biyayya ga umarnin Allah da kuma nisantar abin da Allah ya hana. Yan uwa musulmi, har yanzu muna cikin kwanaki masu albarka, kwanaki na 10 farko na watan Zulhijja, wa kwanaki masu girma a wajen Allah, kwanaki masu albarka wanda Allah yake ninninka lada, wanda Allah yake son bayi su aiki nagari kuma ya ba su lada mai yawa. Dole ka yi albishir ko ka yi murna ga wanda Allah ya ba shi tawfiki da dacewa cewa yana iya ƙoƙari ya ribaci waɗannan kwanaki. Hani Allah, dole ka yi masa murna domin ya samu dace da tawfiki, domin a zai samu ladaddaki masu yawa, kuma Allah zai kankare masa kurakuransa a cikin waɗannan kwanaki. Sannan kuma a waɗannan kwanaki muke fuskantar rana Arafa, wanda ita ce rana ta tara a cikin waɗannan kwanaki. Rana Arafa rana ce mai girma, rana ce da ake ambatan Allah, ake masa godiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin akthara min an yu'tika Allah bi 'abdan min an-nar. Babu wata rana da Allah yake yawaita ‘yan bayi daga wuta min yawmi Arafa fiye da rana. Allah yana ‘yanta da yawa daga cikin bayi waɗanda hukuncin su ‘yan wuta ne, sai Allah ya yafe musu su zama ‘yan aljanna. Babu ranar da Allah yake wannan yafiya, yake wannan gafara fiye da ranar Arafa. Wa innahu la yajru thumma yubahi bihi wal malaika. Allah ta'ala yana alfahari da bayinsa wanda suka je Arafa, sannan a wajen mala'iku kenan ya ce da su ma arada haula, ga bayina sun zo cikin ƙura da su ma me suke buƙata? In gafara ce, ina shaida muku na gafarta musu. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Ranar Arafa saboda girman ta Allah ya rantsuwa da ita a cikin Alqur'ani, kuma Allah baya rantsuwa sai da abin da yake mai girma. Allah ya ce wa shahidin wa mashhud. Allah ya rantsuwa da ash-shahid da al-mashhud, bai shaida da abin yi shaida. A ya tabbata a cikin hadisi da Imam Tirmidhi ya rawaito, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-yawm al-mashhur yawm Arafa, ranar abai wa shaida, ranar halarta ita ce ranar Arafa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Al-Qur'ani bayan ya ce wal fajr, ya rantsuwa da al-fajr, sai ya ce wal shaf'i wal watr, ya rantsuwa da shafa da al-watr. Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce ash-shafa yawm al-adha, ash-shafa ranar babbar sallah, sannan al-watru yawm Arafa, ranar Arafa, kamar da Imam Tabari ya kawo a cikin littafin sa na tafsir. Ranar Arafa rana ce mai girma, ya dace lalle mu yi ƙoƙari mu ribaci alkhairin da yake cikin ta. Na farko wajen wato yin ƙoƙarin ayyuka na alkhairi a cikin ta masu yawa, mu rage shagulgula na duniya a wannan rana, mu yi ƙoƙari mu yawaita aikin alkhairi. Shagulgula na rayuwa da muke yi wannan rana guda ɗaya mai albarka mu rage. Lalle mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ribaci mafi yawanta wajen neman abin da yake wajen Allah da alkhairi, yawan addu'a, yawan zikiri, yawan nafilfili, addu'a da ayyukan alkhairi a cikin wannan rana. Domin rana ce da ba mu sani ba, kullum muna lissafawa cewa Allah ya mana rabo da ganinta, sannan kuma Allah ya ba mu ikon ganin na gabanta ba, wanda wannan kuma al'amari ne a hannun Allah.
Wataƙila kafin wannan ta zo wani cikin mu baya ajalinsa yayi. Wataƙila in mun ga ta shekarar nan baɗi kafin ta zo wani daga cikin mu ajalinsa yayi. Shi yasa mu riƙa tuna wannan. Duk yayin da alheri ya zo, mu ƙoƙari mu ribaci wannan alheri. Abu na biyu, azumi a wannan rana kamar yadda aka ambata. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa siyamu Arafa ahtasibu ala Allah. Rana azumi, wato azumi a ranar Arafa, ina sa rai, ina fata Allah ta'ala an yukaffira sana allati qabla wa allati ba'da. Allah ya yabe shekarar da ta gabata da wanda ake ciki. Kai kenan mutumin da ya samu dace yayi wannan azumi, an yi masa fata Allah ya yabe masa kurakuransa na shekarar. Ayi ƙoƙari ayi wannan azumi, a zabarar da iyalai, ƴaƴa mata su yi wannan azumi saboda albarkar da ke ciki. Yawaita kabarbari a wannan rana, domin rana ce ta yin kabbara. Yana cikin ayyukan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar a cikin waɗannan kwanaki 10, yawan kabarbari, yin kabbara. Tun daga farkon ganin watan Zulhijja za a yi ta kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ma'ana at-takbir mutlaq, duk lokacin da ka tuna kai kabbara, duk lokacin da ka tuna kai kabbara. Waɗannan kwanaki ne na ambatan Allah. Sannan akwai kabbara ta musamman daga rana abin nan waye gari alfijir na rana Arafa, shi kuma akwai takbir al-muqayyad da za a yi ta yi shi kuma, kamar yadda wasu malamai suka ce za a fara ne daga waye gari ranar Arafa, alfijir, an yi sallah alfijir har kuma zuwa ƙarshen ayyamut tashrik. Saboda haka yin kabarbari ya tabbata a cikin hadisi, kwadaitarwa zuwa ga haka. Ma'aikin Allah ya ce ma min ayyamin a'zamu inda Allah, babu wasu kwanaki mafiya girma a wajen Allah, wala ahabbu ilayhi min al-amal fihin, kuma wanda yafi son bawa ya aiki a ciki, min hadhihi al-ayyam al-ashr, fiye da waɗannan kwanaki 10. Sai ma'aikin Allah ya ce fa akthiru fihinna min at-tahlil, ko yawaita haidala a ciki, wa takbir da kabbara, wa tahmid da yin hamdala. Ma'ana kwanaki ne na yin zikiri, la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, alhamdulillah. A yawaita kabarbari a cikin waɗannan kwanaki. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito. Sannan ya zo a cikin hadisin da Imam Tabarani ya rawaito, Imam Albani ya ce hadisi ne hasan. Ma'aikin Allah ya ce ma ahalla muhillun kat, babu wani mai yin hailala da zai daga murya ya hailala la ilaha illallah, wala kabbara mukabbirun qat, babu wani mai kabbara da zai daga murya ya kabbara ya ce Allahu akbar, illa bushira bil janna, face sai an masa albishir da gidan aljanna, face sai an masa albishir da gidan aljanna. Ma kabbara ma ahalla muhillun qat, da dai mai hailala ba zai yi hailala da dai in dai kai hailala la ilaha illallah, wala kabbara mukabbirun qat, mai kabbara ba zai yi kabbara da dai ba zai yi ba dai yayi, illa bushira bil janna, sai an masa albishir da aljanna. Imam San'ani yake cewa yahtamilu, wannan hadisi zai iya ɗaukan ma'anar lokacin hajji ake nufi, wanda suke aikin hajji. Yace wa yahtamilu mutlaqan, kuma yana duk zai iya ɗaukan ma'anar duk ma lokacin da kai haila kai kabbara za a yi maka bishara da gidan aljanna. Yace illa bushira bil janna ay basharatu malaika yawm al-qiyamah, mala'iku za su yi masa albishir saboda wannan hailala da kabbara da ya a duniya, a ranar alkiyama za su yi masa albishir da gidan aljanna. Bi ihlalihi aw bi takbiri, da hailala da yi da kuma kabbara da yi. Sannan kuma bushira bil janna, wannan hadisin kansa ma'aikin Allah yana yi wa mai yin hailala da kabbara bishara da gidan aljanna. Don ai gashi ya gaya mana wannan albishir, babu wanda zai yi hailala ya ce la ilaha illallah ko ya kabbara Allahu akbar illa bushira bil janna. Kaga wannan zikirin yana da nauyi ƙwarai da gaske, yana da lada mai yawa. Sannan kuma kamar yadda na bayyana, zikiri mutlaq shine wanda tun daga farkon watan Hijja za a yi ta kabarbari. Sannan kuma muqayyad shine wanda daga fitowa alfijir na ranar Arafa za a fara yi bayan sallah har kuma ƙarshen ayyamu tashrik. Duk da cewa wasu malamai sun ce farkon rana ta 10 ce ranar sallah babba alfijir za a fara wannan kabarbari. Duk wanda aka yi ya tabbata, malamai sun yi bayani a ciki. Sannan yawaita addu'a a ranar Arafa, domin addu'a ranar Arafa ta daban ce. Dan manzo Allah ya ce khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafificiyar addu'a ita ce wanda aka yi ranar Arafa. Khairu du'a, kaga ya ce mafificiyar addu'a, kenan rana ce ta musamman Da mutum ya kamata ya yi addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓe ta da cewa addu'a cikin ta shine mafi alherin addu'a. Yace wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, mafi alherin abin da na faɗa ni da annabawa da suka gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan yana zikirin da za a yawaita yi ranar Arafa. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In kana kasuwa, kana ciniki, kana kabarbari la ilaha illallah, kana tafiya, kana kan mota, kana tuka babur, kana kan keke, kana zaune, kana za ka yi ta kabarbari la ilaha illallah, kuma za ka yi ta addu'a, kuma gashi kana azumi. Dama addu'ar mai azumi addu'a ce ta musamman. Gashi rana Arafa ce, rana ce ta musamman, bai kamata mu sakaci ba. Sannan kuma rana Arafa rana ce ta idi, rana ce ta idi, rana ce ta tuna ni'imar Allah. Domin ma'anar idi shine nuna murna da kuma tuna ni'imar da Allah ya yi maka. Rana ce babba. Wani bai Yahuda ya zo wajen Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Yace ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, ayatun fi kitabikum taqra'unaha, akwai wata aya a Qur'anin ku kuna karanta shi, kuna karanta wannan aya. Law alaina nazala ma'shar yahud, da mu ne Yahudawa ayar ta sauka gare mu, lattakhazna zalika al-yawma ida, da mun riƙe wannan rana idi, ma'ana mai ta taro muna nuna murna da biki. Kala wa ayyu aya? Kuma da ya ce wace aya ce? Qala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce a wannan rana, wannan aya ta sauka ne a ranar Arafa. A wannan rana na cika muku, na kammala muku addini, na cika muku ni'imata, na yarje muku musulunci ya zanto addini. Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, sai ce inni la a'lamu al-yawm alladhi nazala fi. Wannan aya na san ranar da ayar ta sauka, wal makan alladhi nazala fi, na san inda ayar ta sauka. Nazalat ala rasulillah bi Arafat, ayar ta sauka ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallama a filin Arafa fi yawmi juma'ati, kuma a ranar Juma'a. Kaga ranar Arafa kana tuno wannan ni'ima da Allah ya ga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, na cika mata wannan addini na musulunci da kuma yarje mata shine addinin da Allah ya yarda da shi. Domin duk wani addini in ba musulunci ba, Allah bai yarda da shi. Domin ya ce ya yarje wa wannan al'umma ne wa raditu lakum al-islam dina. Kuma duk wanda ya zo bayan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin al'umma. Saboda haka babu wani addini da Allah ya yarda da shi sai musulunci. To dan Allah, Allah ya zaɓe ka, ya maka ni'ima, ya sa ka cikin wannan al'umma zaɓaɓɓiya da Allah ya yarje mata wannan addini. Bai kamata ka yi Allah godiya ba? Bai kamata ka tuna ni'imar ba a ranar Arafa, cewa a ranar ayan nan ta sauka, rana ce babba da za ka riƙa tunawa cewa Allah ya yi maka ni'ima, ya zaɓe ka, ya mai da kai musulmi cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai wa Allah godiya wajen yi wa Allah biyayya da da'a. Kai wa Allah godiya wajen nisantar abin da Allah ya hane ka. Kai wa Allah godiya wajen yawaita ainihin wato da'a gare shi domin ni'ima da ya yi maka ta musulunci. In baka sani ba to ka sani. Rana ce da Yahuda suke cewa da su ne wallahi duk rana irin ta wannan sai sun yi taro, sun yi biki don nuna murna, don tuna alherin da Allah ya yi. To yanzu ba za mu tana wajen yawaita biyayya ga Allah da aikin alkhairi. Ƴan uwana, daga cikin ayyuka alkhairi da ake a cikin waɗannan kwanaki 10 akwai yanka layya. Ita layya ibada ce, sha'ira ta musulunci, alama ce cikin alamomi na addinin Allah. Sunna ce mai ƙarfi ga wanda Allah ya bashi iko, sunna muakkada lil qadir. Duk wanda Allah ya bashi iko zai iya sayan dabba ko raƙumi ko saniya ko kuma rago ko akuya ya yanka domin godiya ga Allah. Sunna ce muakkada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanka raguna guda biyu a ranar 10 ga Zulhijja, ranar sallah. Ya yanka su da hannayensa, sannan ya bismillah ya kabbara da nuna godiya ga Allah. Kuma Anas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekararsa 10 a Madina bai taɓa barin ranar Idi bai yanka ba. Duk wanda yake da iko lalle ya yanka layya, domin sunna ce ainihin mai muhimmanci, sha'ira ce min sha'irar Islam, alama ce cikin alamomin addinin Allah. Abinda ake so ga wanda yake da iko shine in zai yanka a rago ne ko tinkiya ya zamo yana da wata 6 a shekaru kenan, in akuya ce shekara 1, idan saniya ce shekara 2 ta haura, idan raƙumi ne shekara 5 ya haura. Ma'ana ya zanto wannan shine shekarun da ake so. Idan tinkiya ce ko rago kada ya ƙasa da wata 6, sai dai sama da wata 6. Idan akuya ce kada ta yi ƙasa da ainihin shekara guda, Idan saniya ce kada ta yi ƙasa da shekara 2, in raƙumi ne kada ya ƙasa da shekara 5. Sannan sharaɗi ne ta zamo lafiyayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yanka, a yanka wata ta kuɓuta daga dukkan aibi. Ya zo a cikin hadisin Bara, Allah ya kara masa yadda, dan Azib ya ce kama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tsaya cikin mai mana huduba. Fakala, cikin abin da ya faɗi a hudubar ya ce arba'un la tajuzu fi dhahaya, jinsi huɗu, nau'i huɗu na dabba ba a yankawa a cikin layya. La tajuz ma'ana bai halatta ba, in mutum ya yanka ma kenan ba ta yi ba. Sai ya ce al'aura albayyin awruha, mai ido ɗaya wanda ya bayyana cewa ido ɗaya gare ta, ma'ana idan ya riga ya fito fili cewa ido ɗaya gare ta. Sai ya ce almarida albayyin maraduha, mara lafiya wanda ya bayyana ba ta da lafiya ya fito fili. Sai ya ce wal arja albayyinu dhil'uha, da mai dingishi wanda dingishinta ya bayyana a fili. Sai ce wal kasira allati la tunqi ko ajfa al ajfa allati la tunqi, ramamma wanda ba ki tsaya cikin. Sannan kuma ana yanka layya ne a lokacin da shari'a ta yadda a yanka, shine bayan limami ya yanka, a inda kai sallar idi. Idan limami ya yanka to sai ka yanka kai ma, in kai haka to kayi layyanka a lokacin da shari'a ta yadda da shi. Albara'u dan Azib, Allah ya kara masa yadda, ya ce sami'tu nabi sallallahu alaihi wasallam, ya na ji ma'aikin Allah yana huɗu ba ranar sallah. Fakala ya ce inna awwala ma nabda'u bi, inna awwala ma nabda'u min yawmina hadha an nusalli. Farkon abin da za mu yi a ranar babbar sallah shine za mu tsaye da sallar idi, za mu yi sallah. Thumma narji'u fa nanhar, sannan sai mu dawo gida da yanka. Faman fa'ala, wanda ya haka ya je yi sallah, ya zo daga baya zo yanka, faqad asaba sunnatana, ya dace da sunnar, ya dace da hanya. Kaga asaba sunnatana yayi daidai ke, wanda kuma bai haka ba to bai daidai ba. Sannan kuma ana fara yanka ne kamar yadda na faɗa daga liman ya yanka, kuma ƙarshen ranar yanka shine ƙarshen ayyamu tashrik. Bayan ranar sallah 10 akwai kwanaki 3, kwanakin da ake zaman Mina duk kwanakin yanka ne. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jubair dan Mut'im, Allah ya kara masa. Jubairu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu minan manhar, duk inda ake yanka a Mina ana iya yanka a wajen. Ma'ana Mina, girman Mina a wancan lokaci, duk inda mutum ya samu dama zai iya yanka a wancan lokaci. Wa kullu ayyami tashriq zaba, sannan duk kwanakin zaman Mina ranakun yanka ne. Saboda haka ka iya yanka ranar farko ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, gwargwadon abin da ka samu. Sannan kuma za ka iya yanka daga hantsi har zuwa ainihin a zawali, har kuma bayan zawali. Domin wasu na cewa in rana ta raba ka bari sai gobe. A in kana da so ka yanka ba hana, babu dalilin da ya hana yanka bayan zawali. Sai dai ma'aikin Allah shi da hantsi yankansa. In baka samu dama ba saboda wani uzuri sai da aka yi azahar, sai ka yankan ka bayan azahar har zuwa faɗuwar rana, kana da yadda maka yanka, babu abin da ya hana a cikin waɗannan kwanaki. Sannan kuma sunna dangane da abin da aka yanka na dabbar layya shine a kasa ta gida uku. Gida ɗaya ka ci kai da iyalanka, kashi ɗaya ka yi sadaka da shi, sannan kuma kashi ɗaya ka iya ajiyewa, kamar yadda ya zo a cikin hadisai ko kuma a cikin athar na sahabbai. Alkama, Allah ya kara masa rahama, ya ce ba'atha mai Abdullahi bi hadi, Abdullahi dan Mas'ud ya aike ni da hadayarsa in je in yanka ta. Sai ya ce fa amarani an aqula thuluthan, ya ce in naje na yanka na iya ɗaukar sulusi ya bani. Wa an ursila ila ahli akhi Utba bi sulus, ɗaya bisa uku aikawa dan uwansa Utba ɗaya bisa uku sadaka. Wa an atasaddaqa bi sulus, ɗaya kuma bisa uku in yi wa sauran jama'a sadaka. Kaga ya ce ya ci ɗaya, ya ba wa Utba ɗaya aje don in yana so da iyalansa, ɗaya kuma ya raba mata. Sannan Abdullahi da Umar, Allah ya kara masa yarda, yake cewa ad-dhahaya wal hadaya thuluthu laka, in ka yanka hadaya ko ka yanka layya thuluthun laka, ɗaya bisa uku naka ne, wa thuluthun li ahli, ma'ana ka ci daga cikin ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku ka ba iyalanka in suna so su aje. Sai ce wa thuluthun lil masaki, ɗaya bisa uku na miskinai ne. Ma'ana dai ina so ne in Nana ta cewa lalle a yi sadaka, a yi sadaka, domin sadaka tana da muhimmanci, ibada ce da ake so kowa ya samu alkhairinta, kuma musamman yanayin da ake ciki na kunci a tattalin arziki, ba kowa zai iya yanka saboda abubuwa sun yi tsada. Kai da Allah ya ba iko, in ka yanka ka yi wa ɗan uwanka sadaka, su ma su yi farin ciki su samu abin da suka yi baki. Amma a aje duka a gida, wannan babu hikima, baka yi abin da shari'a take so.
Sannan kuma hikima ta yin layya shine domin godiya ga Allah da kuma yi masa da'a. Allah ta'ala ce yana Allah hukum wa wala dima'uha, jinin da kuma naman ba shi ke kaiwa ga Allah ba, walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah yana duba zuciyar kai dan me yasa kai wannan, kuma shine kalubala. Walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Abinda Allah yake dubawa ba girman naman ba ne, ba yawan naman ba ne, a'a, dan me kai, dan Allah ne at-taqwa, zuciyarka Allah ke duba. To a nan kaga yana wajabta mana ikhlasi musamman kuma layya. Da yawa daga cikin mutane ba sa koyewa. A ce bana baka da iko, ce ba da iko, ai ko abin nan rance sai na yi. Yanzu a zo a ce yara sai ina ina ne wallahi, ya ce ba ai ba gidan nan. Kaga dan waye kenan? Bai ɓoye ba da karar ya faɗa. Ai sai yara sa zo su ce sun gano a makwabta ana yin komai ba, ai dole sai an yi. Shi dama bai ɓoye ba, yayi ne dan me? Dan kada ya ce yara sun gani a makwabta iyalai. Shikenan, iyalatan ka kenan. An ci nama, magana ta kai. Kar ka je lahira ka ce wa Allah kana buƙatar lada, wallahi ba ka. In kana da iko ka yi, in baka da iko kai haƙuri. In kana da damar dan Allah kake so ka ci bashi, babu laifi in ka ci bashi kai, in zaka biya daga baya. Amma kar ka ce a zo a ce yara sun gana yanka a makwabta, mu kuma a ce ba mu yi ba. Dan wa kai kenan? Dan yara kai, shikenan, yara dan kai. A ce wane yayi, ni kuma ban yi ba, wane fa na fi shi fa ya fi kai abin nan, kuma na ga ya kawo da to ai in bashi ya ci ni ma sai in ci, bare na fi shi ma a gani. To kaga kenan dan wane yayi kai. Walakin yanaluhu at-taqwa, Allah ne ya koyi duba. Kai dan Allah, Allah ya masa kai. Ba kai dan Allah ba, innamal a'malu binniyat, ladan ka iya niyya. Sai mu kyautata niyya, mu yi ƙoƙarin kuma inganta da gyara niyyar. Ƴan uwa musulmi, a ƙarshen wannan kwanaki masu albarka, ranar 10 ana zuwa sallar idi. Sai zuwa sallar idi lalle sunna ce mai girma ita ma, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna azama al-ayyami inda Allah ta'ala yawmun nahr. Mafi girman rana a cikin waɗannan kwanaki a wajen Allah ranar babbar sallah, ranar yanka. Babbar sallah rana ce mai girma a wajen Allah, rana ce mai girma a wajen Allah. Kuma idi mu a wajen musulmi sha'ira ce ta addini, alamar addini ce, addini ne idi, ba wai al'ada ba ce, addini. Idan ka je kana fata Allah ya masa kayya. To saboda haka mu dage mu je idi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya tabbata a hadisi, ya je Madina ya tadda Larabawa suna biki sau biyu a shekara. Sai ya tambaye su, suka ce ai muna da kwanakin nan, ya ga suna biki, ai muna da kwana biyu da muke biki a shekara. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala qad abdalakum Allah bihima khairan. To ku sani Allah ya musanya muku mafi alheri fiye da naku na da. Da ai suna yi ne akan shirka. To yanzu ga Allah ya musanya muku idi guda biyu, Idul Fitr da Idul Adha, ibada dan kadaita Allah da girmama shi da hailala da kabbara. Kaga ibada ce, yawmul fitr wa yawmul adha. Allah ya musanya muku. Da kuna yi akan shirka, yanzu Allah ya musanya muku girmama Allah akan tauhidi, ranar babbar sallah da ranar karamar sallah. Kuma manzo Allah ya ce li kulli qaumin aida, ya ce wa hada aiduna. Kowace al'umma tana da kwanakin da take tana alheran da take ciki kuma ta yi murna. Mu waɗannan biyun su muke tana Allah a ciki, muke neman Allah gare mu, sannan kuma muke yawaita ainihin abin da sada zumunci da alkhairi tsakanin. Saboda haka idi, zuwa sallar idi abu ne mai kyau, ibada ce, bal ma sunna ce muakkada. Wasu malamai suna ganin wanda bai je ba ma lalle ya bai yi abin da ya kamata ba. Sannan mu je da iyalan dan girmama addinin namu, mu je da iyalai wanda ke iko mu sa su a gaba, mu je mu idi mu dawo cikin murna, mu ne wa Allah godiya, muna kabarbari yayin zuwa. Ba za a daina kabbara ba har sai liman ya hau minbari, sai a daina kabbara. Ya kamata mu kula da wannan. Kuma yana da kyau idan mun je idi ta wata hanya mu canja wata hanya, haka ma'aikin Allah yake yi sallallahu alaihi wa sallam. Mu sanya tufafi mai kyau, wanke wanda muke da shi, za mu iya dinka sabo mu dinka don nuna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In kusa ne masallacin mu je a ƙasa. Duk wannan sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ɗan uwana, mu sani cewa idi a musulunci yana da manufa. Ba wai cewa aka yi kadai kai ka yi murna kai kadai ba, a'a, manufar kai murna tare da ɗan uwanka musulmi. Shi yasa ma ake kwaɗaitarwa cewa lalle mu iya ƙoƙari a ranar idi duk musulmi da yake tare da mu shi ma ya yi murna, domin akwai wanda ba da iko Yanka, bai da iko ya sanya sabon kaya, kai bai da iko ma ya dora abinci a wannan ranar. Domin wani sai ya je sana'a zai kawo abincin da zai ci a wannan safiyar, zai kawo abincin da zai ci a wannan ainihin abincin rana da abincin dare. To ranar sallah duk kowa yana gida, ba je kasuwa ba, ba je sana'a ba. To wanda bai da shi, shi kuma ya kake tsammanin halin da yake? Yana cikin kunci, yana cikin takaici. Amma ga al'umma da ƴan uwansu musulmi, ko ina ka gani ana murna, an sa wataƙila sabon kaya, ana yanka, ana ƙanshin ya cike gari. Amma shi bai da abin da zai kalace na safe ko abincin rana. To yanzu kai dan Allah ka yi adalci? Alhali idin nan na al'umma ne duk, ba kai ɗaya ake so kai murna ba. To lalle ranar idi daga cikin abin da ake so mu faranta wa ƴan uwanmu. Duk waɗanda suke cikin mu muke ganin ya kamata mu taimaka musu duba da yanayi, lalle mu yi ƙoƙari in an yi abinci a miƙa wa maƙota. Wannan al'ada ce mai kyau. Duk wanda ya yi, kar ka damu. Duk wanda kake ga ya dace ka miƙa wa, miƙa masa abinci. Ka ce a yi abinci da yawa in kana da hali, a miƙa wa ƴan uwa maƙota wanda kake ganin suna da buƙata. Sannan in an yi layya an yanka, in ma dai ka ba da ɗanyen nama domin su ma su ɗan tafasa su sha roman, ko kuma gasasshen ka bayar. Almuhim, kada dai ka bari ƴan uwanka musulmi a waye gari an ce an yi idi, amma wani musulmi ba ya da abin da zai dafa ya ɗora tukunya a gidansa. Wannan aibi ne ga al'umma. Duk da cewa wani zai ce to ai ban sani ba, ai ba so ake ka sani ba, so ake ka miƙa kawai. Domin sai ka bincika wannan wani abu ne daban. A'a, duk ƴan uwa da suke maƙotaka da su ai ka sani. Gida 15 damanka, 15 hagun ɗinka, 15 a gabas da kai, 15, duk ka san mutanen da ke wayan, kuma kana ka san halin da ake ciki. Kowa ka san yanayinsa, wane yana da hali, wane bai da hali, wane zai kaza. A'a, ka duba gidajen da ya dace a yi abinci a rarraba, su ma su ci abincin idi, yaran gidan su yi murna. In kana da hali, ɗan abin da bai gagara ba ka bayar, ɗan naman da za a miƙa, ɗan alheri da za a yi domin ka faranta wa ‘yan uwanka. Wannan sai ya sa idin ya zama ya yi ma'ana. Ba wai ɗabi'a ta cewa kowa ya matse kansa shi kaɗai a gida ba, ku cika mutane da toye-toye da soye-soye, amma wani a cikin wannan ariyar shi ba yi da abin da zai kai bakinsa. Na ma abinci ba, ba batun nama ake, abincin da zai ci. Wataƙila kalacin samu ma ba shi karya samu, amma kai baka da matsala, to wallahi baka kyauta ba, ba daidai ba ne. Mu yi ƙoƙari mu faranta wa ɗan uwanmu a irin wannan rana ta idi. Sannan a ƙarshe, a al'ada ta zamanin yanzu, tunda ana da social media, akan yaɗa abubuwa da yawa. Ko me ya zo na abin nan addini ko wani abu, za a yi ƙoƙari a yaɗa wasu abubuwa wanda ke jan hankalin mutane. A kwanakin nan uku biyar sai na ga ana yaɗa clip na wani malami yana cewa in an yi idi to ba sai ka yi azahar. To kuma abin mamaki, shi harkar karatu suna ne yana nan a rubuce a littafi, ba wai abu ne wanda yake guda ɗaya ko kuma mutum ya faɗi magana shikenan ka ba. A'a, ai hujja ake dubawa, dalili ake dubawa, maganganun malami ake aunawa, me ya dace da nasi. To na kawo mana fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, kamar da aka tambaye shi game da idan ranar Idi ta zo ranar Juma'a, me ya kamata mutum ya yi? In ranar Idi ta dace da ranar Juma'a, an tambaye Sheikhul Islam, zan karanto ne kawai fatawar. Sai Sheikhul Islam, Allah ya masa rahama, yake cewa alhamdulillah, ya ce idza ijtama al-juma'a wal Eid fi yawmin wahid, idan ranar Juma'a da ranar Idi suka dace a rana ɗaya, falil ulama'i fi dalika thalathatu aqwal. Malamai suna da maganganu uku a cikin wannan al'amari. Idan aka dace ranar Idi ko karamar sallah ko babbar sallah kuma ranar Juma'a ce, malamai sun yi magana uku, jiwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama. Ahaduha, na farko, annahu tajibu al-juma'a ala man shahida al-eid. Magana farko, Juma'a wajibi ce akan wanda ya je Idi, kama tajibu sa'irul juma'a lil umumat, kamar yadda dama Juma'a wajibi ce akan musulmi da mazaunin gari mai lafiya, saboda dalilai na nassoshi umumat, dalili na hadisi da ya nuna cewa wanda bai je Juma'a ba to yayi laifi. Saboda haka suka ce su kawai a je Juma'a bayan an je Idi wajibi. Me hujjar su? Umumat, dalilai da suka nuna wajibcin zuwa Juma'a shine hujjar su. Athani, magana ta biyu, tasqutu ala ahli albar. Juma'a tana sauka ga waɗanda suka taho daga nesa, kauyawa ko wanda suke nesa da masallaci. Kar ku manta a lokacin ana zuwa masallacin sarki ne ko shugaba, daga nesa ƙauyuka ake zuwa, ba a tsaye da idi a gurabe daban-daban. Sai ke cewa ala mislu ahli al-awali wa shawar, Kamar yan awali wanda suke nesa da masallacin Madina. Masallacin ma'aiki akwai ƙauyuka da ke awali can gefe. To mutum sai ya tattaki doguwar tafiya ya zo masallaci an yi. To in ya koma dawowa juma'a zai masa wahala, musamman ranar babbar sallah, ana yanka, ana kaza, ana kaza. Sai yake cewa li'anna Usman Ibn Affan arkasa lahu fi tarki juma'a. Da aka yi sallah, Usman Ibn Affan khalifa, sai ya ce duk wanda ya zo daga ƙauye ya iya zama can yayi azhar ɗinsa, ba sai ya zo juma'a ba. Yace lamma salla bihim al-eid, da ya ja su idi. Magana ta biyu kenan. Yace wal qawlu thalith, shaykhul islam ya ce magana ta uku, wa huwa sahih, ita ce ingantacciya a ban zaba, anna man shahida al-eid, wanda ya halarci idi, saqatat anhu al-juma'a, to juma'a ta saraya, ba dole sai ya zo juma'a ba akan sa ke. Lakin ala al-imami an yuqima al-juma'a, sai dai shugaba zai tsaye da juma'a, li yashhadaha man sha'a shuhudaha, dan wanda ya so zuwa juma'a ya je, dan ba sai akai karkaje ba, sai akai wanda yake da wani uzuri ya ga dama ba zai zo ba, kai ko bai da uzuri, in dai ya je idi to kawai yi zama a gida, in ba zai iya zuwa sallar juma'a ba shikenan, an yi masa rangwame. Wa man lam yashhad al-eid, amma wanda bai je idi ba, to shi ko kaga zai zo juma'a. Shi yasa ake so shugaba ya tsaida juma'a, saboda akwai wanda bai samu zuwa idi, kaga shi ko juma'a sa tana nan a kansa. Wanda ya je idi an masa rangwame, shi ya iya zama ya azaba a gida. Yace wa hada huwa al-ma'thur 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan magana ita ce wanda aka same ta daga annabi sallallahu alaihi wasallama wa ashabihi, da sahabbansa, ka Umar wa Uthman wa Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas, kamar Umar da Usman da Abdullah dan Mas'ud da Abdullah dan Abbas wa gairihim, da ma wasu su, inji Sheikhul Islam. Wala yu'raf an sahabati fi dhalika khilaf. Wannan fa Sheikhul Islam yake cewa, ya ce wala yu'raf, ba a sani ba, an sahaba, daga sahabbai, fi dhalika khilaf, sabanin wannan abin da ba a san wata magana ba daga sahabbai. Haka ya faru. Wala yu'raf an sahabati fi dhalika khilaf, ba a rawaito saɓani tsakanin sahabbai a cikin wannan magana ba. A ce wannan ya ce kaza, a ya ce ba a rawaito saɓani ba a cikin wannan magana. Yace wa sahabul qawlain mutaqaddimai, wanda suka faɗi magana ta ɗaya da ta biyu cewa dole a je juma'a, ko kuma ta biyun cewa a'a, a ƴan ƙauye an yi musu afuwa, ya ce lam yablughum ma fi dhalika min sunna alaihi wasallam, ai hadisi ne bai je gare su ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace lamma istaba fi yawmi idani, ai manzon Allah a ranar sa, a zamanin sa, an taba samun lokacin da aka yi idi ya zo ranar juma'a, sallar Eid, manzon Allah yayi sallar idi, thumma rakhasa fil juma'a, sannan ya rangwanta zuwa juma'a. Wa fi lafzin annahu qala, hadisin ya zo da lafazi ma'aikin Allah ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum qad asabtum khaira. Da aka yi idi ya ce to kun dace da alkhairi, kun samu alkhairi ɗauka zo idi, innakum qad asabtum khaira, faman sha'a an yashhad juma'a falyashhad. To ga kuma juma'a an jima za a je, wanda iso ya je juma'a ya iya halartar juma'a. Fa inna mujammi'un, amma mu za mu yi juma'ar, amma mu za mu yi juma'ar. Wa aidan Shaykhul Islam ce kuma dai fa innahu idha shahida al-eid hasal maqsud al-ijtima, dama ai zuwa jami'i juma'a domin a samu haɗuwar al'umma ne. To wannan dai al'ummar ai ta haɗu a idi, makasudin haɗuwar ya tabbata a can, shi yasa a nan aka ce an yi an yafe. So ake duk juma'a mu yi arba da juna, mu haɗu mu yi sallah. Kaga ai a wannan juma'ar ba ai wannan kaɗai ke zuwa ba, amma in sallah biyar ne fa mu da maƙota muke sallah kaɗai. To amma juma'a za mu ƙara haɗuwa da ƴan uwa wanda kwana 7 ko 6 ba mu haɗu ba, sai yau mu haɗu mu ga juna, mu yi wa juna ainihin fatan alkhairi. Hikimar ke ya ce to tun muka da idi, kuma idi dama yana haɗa mu ƴan area nan, saboda haka buƙata ta biya, ba sai mun je juma'a mun ga juna, ai mun yi wa juna barka, shikenan. In ji Shekul Islam shine makasudin. Shi yasa sai aka ce to in ka je wancan ba sai ka je wancan ba. Sai yake cewa summa innahu yusalli dhuhra, sannan zai yi sallah azhar idan lam yashhad juma'a, wanda bai je juma'a ba sai azhar a gida, domin azhar tana fatakunu dhuhru fi waqtiha, zai azhar a lokacin ta, wal eid yahsulu maqsud juma'a wa fi ijabi ala an-nas tadhiq alayhim. Idan kace mutane daga nesa sai an zo bayan an idi a da juma'a, wataƙila zai zama akwai kunci, musamman ranar babbar sallah, ana yin kaza, ana yin kaza. Kuma rana ce da aka ce mutane su yi abubuwa na farin ciki da murna, saboda haka sai ake musu wannan rangwame don su ji daɗi su ci gaba da hidimar su ta idi. Sai ce wa li'anna yawmul juma'a eid, kuma ai dama ranar juma'a ranar idi, juma'a ma idi ce ai kamar.
Wa yawmul fitri wan nahri eid, kuma ranar babbar sallah da karamar sallah shi ma idi. An samu idi nawa kenan? Biyu a lokaci ɗaya. Ga ranar juma'a ranar idi ce, ga ranar kuma ranar idi karama ko babba ya dace da ranar, inji Sheikhul Islam. Yace wa min sha'ani shari, kuma abin da muka sani a shari'a, abin da shari'a take yi shine idza ijtama'at ibadatani, idan ibada biyu suka haɗu a lokaci ɗaya min jinsin wahid, iri ɗaya, udkhila ihdahu ma fi ukhra, sai a shigar da ɗaya cikin ɗaya. A shari'a haka ake yi. Sai ka misali kama yadkhulu wudu fil ghusl, kamar da yake wankan janaba, in yayi alwala da ita zai sallah, domin me? Ya ta alwala ta shiga cikin wanka. To tunda ranar idi biyu kai ɗaya idin, ɗayan ma ya shiga ciki, shikenan. In ka je idi na babbar sallah, to juma'a kama ta shiga, makasudin ya biya. In baka je ba kuma ka zo, to game da wannan ka samu alherin da yake. Sai ke cewa wa ahadul ghusl bi akar, kuma in wanka bai ya haɗu, kamar kana da wankan juma'a da janaba, sai kai niyyar wankan juma'a ka shigar da janaba, ka shigar da juma'a, shikenan na janabar da kai na juma'a ya shiga ciki, shikenan. To kaga wannan ma hikima ce da Sheku da sa faɗa, ya ce wallahu ta'ala. Kaga a nan wannan karatun duk yana nan a littattafai, ba sai an kawo hargitsi da hargowa a ce wai ba za ka yi juma'a ba, ba za ka yi abin nan azhar ba, in ma baka je ba shikenan. A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. In baka je idi ba za ka zo juma'a. In ka je idi ka so ka yi azhar a gida, shari'a ta rangwanta ka iya yin azhar ɗinka a gida. Allah ta'ala ya karɓa mana ayyuka, ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu ta'ayya ta'ala ya ba mu alherin da ke cikin waɗannan kwanaki, ya karɓa ayyukan mu, ya yi mana kurakuran mu. Allah ta'ala ya cikin magabatan mu. Wannan ƙasa ta mu da ke cikin yanayi na ban tausayi, Allah ya fidda ita daga wannan yanayi zuwa mafi alkhairi. Allah ta'ala ka ga halin da muke ciki ya Ubangiji, muna roƙonka ya Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai ya Ubangiji. Ya Allah, muna kai kuka gare ka, shugabanci a Najeriya shugabanci ne wanda yake bai dace da 'yan Najeriya. Allah ka mana shugabanni na gari ya Allah. Ya Allah ka ba mu shugabanni na gari ya Ubangiji. Ya Allah ka zaɓa mana mutanen kirki ya Allah, ka zauna da mu lafiya. Hali da yan uwa suke ciki a bangarori na Zamfara, Sokoto da makamantansu, ka sana hali na kuntatawa da ake musu na ta'addanci, Allah kai musu ɗauki. Yan uwa da ke Gaza ake zalunta sai Allah kai musu agajin ɗauki. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu yalwa arziki, ka mana albarka a ciki, ka karɓa ayyukan mu, ka ba mu kyakkyawar cikawa, ka ji kan magabatan mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.